Gaya ma saboda abin da ya sa in ɗan mai da kai baya, na ce ma Gombawa wala ta samu gatan da har ma bai kamata ta yi wannan abu da ta tunani. Gombawa ce aka canja musu matsuguni, ba fa su fita a tashan ba, canja musu matsuguni daga nan zuwa nan. Billahi allazi la huwa, duk wani wanda ka sani security agency akan wannan abun ba wanda bai gayyaci kungiyoyi ya gayyaci Gombe Line akan wannan abun ba. Sun kai ƙara can, an kira mu, sun kai ƙara can, an kira mu. Kai ƙarshe majalisar jihar Gombe kwamiti ta kafa, ta ɗau mota kwasta aka shigo da ita cikin tasha, kwasta ɗin da 'yan majalisa suka zagaya suka ga menene ake yi wannan Gomba take kuka cewa ana nema a cizguna mata. Aka yi wannan ya wuce, suka tafi ofishin mai girma SSG, shi ma yau kwamiti suka zo, su ma aka yi wannan abun, aka ce me ake musu. Ƙarshen ta aka tantance, aka gane suna ta ihu ne akan rashin gaskiya, amma a hakan gwamnatin ta ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
Jama'a masu kallon mu, yanzu haka muna tare da Alhaji Sha'ibu Muhammad, Deputy Chairman na Employer a nan jihar Gombe. Alhaji Sha'ibu, barka da shigowa.
Yawwa jama'a, assalamu
To Alhaji Sha'ibu, kwanan nan an ga abin da ya faru a cikin mambobinku, musamman ma dai abin da ya faru ga layin na nan Gombawa Motors, wanda kusan za mu iya cewa hukumar da ke lura da tasha Mega Station ta dakatar da su. Kuma an ji shi shugaban ƙungiyar ya wasu kalamai wanda ya nuna cewa su babu gudu ba ja da baya akan abin da matsayi da suka ɗauka na goyon bayan wani ɗan takara. Shin a matsayinku na kuma mambobi a cikin wannan tafiyar, ya kuka kalli wannan hukuncin da ma kuma irin martanin da su Gombawa suka mayar?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Wannan abu da yanna muka ji shi da yanna muka gan shi, shi yasa muke ganin da yake duniya yanzu ta tafi social media, duk abin da ake a tafin hannun mutane yake. Shi yasa muka ga babu yanda za a yi mu naɗe ƙafa mu zauna, tunda an zo layin da ya kamata mu ma mu yi magana. Saboda ba mamaki wani in an ce masa Gombawa, ko in yana Kano ko Abuja, ya zaci Gombawa kusan kamar gaba ɗaya Gombe State a ƙarƙashin ta take, kamar ba wata ƙungiya ta sufuri ma sai ita. To abin da mu muka garzayo mu zo mu ma mu faɗi albarkacin bakin mu a cikin wannan abu shine, kamar yadda jama'a suke magana, kusan ba su san wasu akan abin da suke magana ba. Wannan abu da ya faru da shi, da ya faru da mu a cikin Mega Park namu, to harka ne ta sufuri. Harka ta sufuri kuma manyan ƙungiyoyi a Najeriya na sufuri guda biyu ne, RTEAN, NURTW. Wannan duk inda ma aka gina tasha su suke da haƙƙin gudanar
da 'yan union da 'yan employer.
Union da employer su suke da haƙƙin gudanar da wannan abu. To ni kuma ina daga cikin mataimakin shugaba na jiha a wannan jiha tamu mai albarka. To alhamdulillahi, mu mun riga mun sani kuma muna ciki kuma muna aikata kuma aikinmu ne. Wannan gwamnati ta mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da mu aka kawo ta, da hannunmu da iyalanmu da yatsunmu muka dangwala aka zo da ita. Sannan kuma ba ma fata mu kau da kai a kowanne mataki mu ga wani yana so ya ci mutuncin wannan gwamnatin mu mu tsira masa ido. Babu, ba za mu iya ba, especially a layinmu. In ka je layin wani business, wannan ta iya su ma su zo su kare, amma dole za mu wayar da mutane kai su gane cewa Gombawa kamfani ne ba ƙungiya ba ce. Hasali ma constitutionally, RTEAN, NURTW, constitution ɗinsu gwamnatin tarayya ta yarda da shi, aka yi amending, aka fidda shi a cewar a cikin duk wani kamfani da zai yi sufuri a ƙarƙashin wannan ƙungiyoyin ya kamata ya je ya zauna, ba
To ita Gombawa a ƙarƙashin wa take? Ƙarƙashin su employer take ko a ƙarƙashin union take?
Gaskiya Gombawa farko a ƙarƙashin union take, amma ƙarshe da tafiya ta tafiya, saboda kamannin yadda suke gudanar da rayuwarsu, dole ita ma union ɗin kusan ta so ta haƙura da su. Saboda kaga misali, Allah ya sawwaƙa, babu yadda za a ce duk kowanne ɗan kasuwa kuma kowanne business kowanne iri yana da ya ɗan fi samun damar faɗar wani abu akan gwamnati ko ya karkace mata, amma banda harkar sufuri. Saboda abin da ya sa harkar sufuri ba shago ba ne, harkar sufuri ba cikin gida ba ne. Duk mutumin da ya mallaki harkokin da zai sufuri, sai fa gwamnati ta bashi filin da zai yi, kuma sai gwamnati ta bashi lasisi. Ko da yana da gidansa da zai je yi, sai gwamnati ta bashi dama, ta bashi lasisi kafin ya je ya fara wannan operation ɗin. Amma ba shi da filin da zai je ya ajiye mota sai da yardar gwamnati. To mu dukkanmu nan wannan ƙungiyoyi da na gaya maka ƙarƙashin gwamnati muke, kuma inda gwamnati ta dosa, idan gwamnati ta ce ai gabar, kafin ma nuni za ta yi da baki kan ta je, mu mun je gabar ɗin mun jira ta. Sakamakon constitutionally da Alƙur'ani da hadisai ba inda suka ce Ka bijire wa gwamnati muddin bata saba wa shari'a ba.
To ai ana ganin kamar su sun bayyana ra'ayinsu ne na siyasa. To menene ya kawo siyasa cikin al'amura?
Yawwa, na farko ba wanda ya hana su bayyana ra'ayinsu, amma kuma ba su da iko kuma ita ma gwamnati ta hangi akan abun da suka faɗa. Idan tana da ikon ta hango, saboda na farko muƙaddara kamar mu ne da iyalanmu, Malam Abdulkadir, kana da mata, kana da yara, kana da 'ya'ya, kai ne control a gida, kai kake lura da gida, sai aka wayi gari wani yaro a cikin wannan gidan, a ɗauka ko ɗanka na shida ko na bakwai ko na takwas, wannan akwai na sama da shi da yawa. Duk manyan sun yi mubaya'a, sun yarda suna bi, sai aka samu wani ƙanƙanin yaro daga cikin gidan, ranan da baba ya ce a tafi gona kaza ko a je a buɗe shago kaza, wannan yaron tun yana ƙarami ya kalli baban ya ce, "Baba, ba za a je ba." To kaga wannan yaron ya ɗau hanyar da dole a cire shi a cikin ƴan uwansa ko a ladabtar da shi saboda kar ya koyawa waɗanda ba a haifa ba a baya. Wannan kamar misali abun da zan gani kamar yadda shugabanni ko kuma a ce Gombawa ta yi, to abu ne wanda ta yi shi kusan mashawarta sun yi kaɗan. Da da mashawarta masu kyau, to ba za su yi irin wannan abun ba. Dan misali yanzu ka ɗauka harkar sufuri, kamar yadda na faɗa, gwamnati take ba da filin da za a yi. Gwamnatin nan kuma ta mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ni ina ganin kamar yadda wasu 'yan siyasa ake cewa farfeso ne, to shi ma farfeso ne a harkar siyasa a ganina. Saboda dalili, duk Najeriya, Malam Abdulkadir, kamar wanda zai yi musu a Gombe, wanda bai wuce Tumfure, wanda wani bai wuce Jos, wani bai wuce Abuja ba. Muna tafiya har Lagos, duk inda ake tasha a Najeriya, wallahi ba standard mega park irin tashan da Alhaji Muhammadu
To shi misali a ka'idar tasha, akwai wasu dokoki da suka karya na tasha ne, ko a'a dai wancan abin da ake alakanta da siyasa ne ya jawo aka musu wannan
Eh, wato ba wai ko sai lallai sun aikata irin wannan ba. Dama gaskiya mutane ne waɗanda suke kawo kurakurai a cikin tafiya. Duk ko meeting zaka kira ku zo ku zauna da su, in Allah da meeting ɗin nan idan ma har an tashi lafiya, to gaskiya sai an samu wasu bambance-bambance. Kuma hasali ma abin da ya kawo su cikin tashar nan, wallahi tallahi kusan siyasa ce ta kawo, saboda in babu siyasa ba wani kamfani da zai aiki banda waɗannan ƙungiyoyi. Amma albarkacin siyasa da kuma kowa zai zo ya ci abinci, to dole a bari. Sannan kuma ko da a yanna aka dinga tsarawa ana tafiya da su, ni sai in ce maka kusan cikin tashar nan kab ba 'yan gata irin Gombawa, saboda dalili abin da suke so kusan shi ake musu. Kuma duk abin da aka zo aka ce za a yi shi, ba sa yarda, Malam Abdulkadir.
Ma'ana shine tambayar dama da nema, a dokoki na tasha na hukumar gudanar da wannan tasha, akwai wasu dokoki ne da suka karya aka ga ya kamata a musu wannan hukuncin, ko dai siyasa ce ta shiga cikin
To gaskiya dokoki kan tun karin farko lokacin da suka yi rumfa a inda bai halatta ba, aka ce su cire, ake tafiya da su a karkace. Sun je sun yi wani rumfa a wani wuri, shi ma wani ba bisa ka'ida ba, gwamnati ce ta zo su ce su cire, shi ma aka ce a cire, nan ma sai da aka yi ta je kawo. Nan ma sun ƙara koma wani wuri inda gwamnati ta ce har inda aka kawo su yanzu nan, mafi yawa duk abin da aka kawo shi za a yi shi a gwamnatance. Mafi yawa tsakani da Allah sai an kai ruwa rana fa kafin a yi shi. Kuma a taƙaice Gombawa iya cikin tashan Gombe Gombawa take da tasha, ba ta da tasha a Abuja, ba ta da tasha a Bauchi, ba ta da shi a Jos, ba ta da shi a Jalingo.
Sun je ina suke tsayawa?
Idan sun je suna lodi ne a ƙarƙashin NURTW na dai ƙungiyar da tafi girma a wannan area wurin, a ƙarƙashin ta suke lodi. Amma duka biyan nan guda biyun nan ba inda ba su da tashoshin da suke lodi. To idan ma dama abin nan ko wannan abun da suka yi ya sa an ƙara musu da abun da suka yi, gaskiya tsakanin da Allah mutane wannan muna shan wahalan zama da su akan bin doka da oda. Suna da nauyin bin doka da oda. Dan yanzu in ka kalli abubuwan nan yadda suka gudana, inda akwai bin doka da oda, to ko legal advisor da suke da shi, legal advisor suke da shi, suna shawari da shi, ba zai bar su su yi wannan.
Wato ba su shawara kan al'amuran siyasa.
Yawwa, to da shi akan shari'a.
akan al'amuran shari'a ka
Kaga da ko shi zai ce musu kar ku yi wannan abun, bai yi ba. Mun yarda ɗan Najeriya duka yana da ra'ayi, ɗan Najeriya kuma yana da abun da yake so. Amma yanzu ka ɗauka 'yan Najeriya su suke bandits, kuma haka suka zaɓa. 'Yan Najeriya suke Boko Haram, wasu haka suka zaɓa, amma an bar su ba hanya mai kyau suka bi ba. So saboda haka idan mutum bai bi hanya mai kyau ba, gwamnati ta bi hanyar tsawatar masa. Ai ko yanzu ma ai 'yan na Gombe ne, ba akwai wanda zai ce ɗan Gombawa ya bar Gombe ne? Babu. 'Ya'yan cikin garin Gombe ne, iyayensu 'yan Gombe ne, mahaifansu.
Ma'ana ku dai a ku dai a hukumance, a kungiyance, kun goyi bayan wannan hukuncin da hukumar gudanarwa na ita tashar wannan Ibrahim Hassan Dangoma suka ɗauka?
Ba wanda zai Ai sosai sosai ma, a ƙarƙashin MD namu na Gombe Line, wannan yana taimakon mu wajen ba da shawari da kuma taimakon mu wajen tafiyar da abun. Wannan bawan Allah baya ƙungiyar Return, baya ta NURTW, baya NATO.
Amma duka babu abin da baya yunkurin shiga don a kawo sauƙi. Kuma wannan abu da yake yi ɗinsa shi ya kawo mu ma duk abin da zamu sai mun neme shi mun shi Kwamar Sani Sabo, tsakani da Allah yana iya ƙoƙarin sa akan yadda muke tafiya akan wani abu.
Wato shi Kwamar
Kuma banda shi ɗin ma da yake dannewa tun wuri, da Gombawa ko gwamnati bata tada ita ba, da bara mu yadda su yi aiki a cikin mu ba. Ai misali yanzu na sayi mota, na ce ba zan yi aiki a NURTW ba, ba zan yi aiki a RTN ba, gwamnati ba za ta bari ba, saboda ai baran je in yi park ɗina in dinga wani abu ko na insecurity ba wanda ya san ina nake ba. Ai gwamnatin tana da hikima da hikiman da ya saka ta tattara mu a wuri ɗaya don ta ga meye muke aiwatarwa. Kuma wannan gwamnati duk kuka idan mun kai tana iya ƙoƙarinta ta kawo mana yadda za a samu mafita. To idan akwai yadda za a samu mafita kuma ya aka samu wani, in gwamnati ta ce ga mafita, shi ya ce ga mafita, to aka ga ba a uba biyu a gida ɗaya, kuma ba a mahaifiya biyu a gida ɗaya. Mahaifiya ɗaya ake yi, mahaifi ɗaya ake yi, babban wa ɗaya ake yi, duk abin da ka sani kaka ɗaya ake yi, uwa ɗaya ake yi, uba ɗaya ake yi. Saboda haka wannan abu da suka yi, mu ƙungiyar 10 gaskiya mu kan ba mu ji daɗin abin da suka aikata ba, dan abun kunya ne a ce wanda suke da alaƙa da sufuri sun yi irin wannan abun. Abun kunya ne wanda yake da alaƙa da sufuri. An san kana da ra'ayi, an san kai ɗan ƙasa ne, amma akwai level ɗin da zaka je baka da ikon bayyana wa mutane ina ka dosa. Allah kaɗai shi ya san ina ka dosa, amma kana jagorantar jama'a ka nuna musu ra'ayinka kai kaɗai, baka kallon na bayanka waɗanda suke riƙe da suke goye da kai a baya, a kanka kawai kake kallo. To duk yana ake wannan shugabancin dole a samu.
Ma'ana dai suke su ba sa ƙarshen kowace ƙungiya.
A ba sa ƙarshen kowace ƙungiya, sun fita daga ƙarshen kowace ƙungiya, sun shigo a cikin NURTW. Da irin wannan abun ya taso, NURT da kanta ta tattara ta tafi su.
To amma idan har abin da kake faɗa haka ne, me yasa kuka bar suka ci gaba da aiki, tunda ka ce a gwamnatance ƙungiyoyi biyu aka yarda da su, amma kuka bar su kuma suka ci gaba da aiki?
Eh, constitutionally shine ko da suka zo suka fitan, to constitutionally sai aka ga Abdulkadir kai dan arewa ne, dan arewa ne, akwai abubuwa na alfarma da yawa. Wannan abun in za a take shi a yi shi akan doka, wasu ba za su rayu ba, amma dole za a kau da kai akan wannan abun da aka kai. In fact, barin gaya ma, saboda abin da ya sa in dan mai da kai baya, na ce ma Gombawa wala ta samu gatan da har ma bai kamata ce wannan abu da ta tunani. Gombawa ce aka canja musu matsuguni, ba fa su fita a tashan ba, canja musu matsuguni daga nan zuwa nan. Billahi allazi la huwa, duk wani wanda ka sani security agency akan wannan abun ba wanda bai gayyaci kungiyoyi ya gayyaci Gombe Line akan wannan abun ba. Sun kai ƙara can, an kira mu, sun kai ƙara can, an kira mu. Kai ƙarshe majalisar jihar Gombe kwamiti ta kafa, ta ɗau mota kwasta aka shigo da ita cikin tasha, kwasta ɗin da 'yan majalisa suka zagaya suka ga menene ake yi wannan Gomba take kuka cewa ana nema a cizguna mata. Aka yi wannan ya wuce, suka tafi ofishin mai girma SSG, shi ma yau kwamiti suka zo su ma aka yi wannan abun, aka ce me ake musu. Ƙarshen ta aka tantance aka gane suna ta ihu ne akan rashin gaskiya, amma a hakan gwamnatin ta ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
To kusan tun da duk ayyukan ku ɗaya, daga ƙarshe na ga lokacin namu. Shin akwai wata hanya da kuke ganin cewa ta akwai da ta rage domin a ga an sasanta a ci gaba da aiki tare?
To, Malam Abdulkadir, dama kusan sai in ce ma in yaro ya girma bai yi hankali ba, ake ƙoƙarin yi hankali, kurakurai da ya wani abun a masa bulala ya gyara. Amma babba idan ya yi laifi mafi yawa ya san hanyar da zai bi ya je ya gyara. Mu ba ma fata, ba kuma mu muka ce ba, ba mu sa ba, ba mu ce ba. Gwamnati ne kai kake da ra'ayin abun da zaka yi, ita ma tana da ra'ayin abun da za ta yi. Baka da ikon da zaka ce zaka yi abun da ka ga dama, ita ba ta ra'ayin da za ta ma abun da ta ga dama. In fact, irin wannan tirjiye tirjiyan da aka dinga yi da su da adalcin da shugabanni suka dinga yi dan Gombawa sai ta zauna. To shi yasa yanzu akwai wani abu ma da suka yi kai tsaye, ban ce ma ko shi yasa aka kore su ba, ai 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙin su aiki a cikin tasha. To amma idan akwai abun da gwamnati ta hanga wanda ba ta jin daɗin sa, to kowane lokaci dama ka yi laifi ɗaya.
Amma dai babu hanyar sasancin kenan?
Hanyar sasanci ai ba ƙungiyoyi ne suka fidda Gwamba ba, ba NURC a fidda Gwamba ba, ba RTEAN a fidda Gwamba ba, NATO ta fidda Gwamba ba, gwamnati ce ta fidda Gombawa. To don haka a gwamnati za a nema a tambaye ta akwai hanyar da za ta iya yafe wa Gombawa ta koma cikin Mega Park ta yi aiki. Amma mu ba mu da ikon mu yafe musu ko mu ce a tsananta musu, don dama ba mu ne muka ce a musu ba.
Kuma dama ba mambobin ku bane.
Dama ba mu bane, sun bar hannunmu, sun koma kamar suna zaman kansu ne, zaman kansu na asis alfarma. Sakamakon wannan kungiyoyi guda biyu su yi haƙuri su rabu da su ci abinci tunda su ma 'yan ƙasa ne, kuma hakan aka yi.
To wani kira za ka yi ga baki ɗaya ga dukkanin wanda suke cin abinci a wannan tashar domin dai a haɗa kai domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare?
To ni kira da zan yi dai na farko, Ko na biyu a cikin kira, kamar yadda ka faɗa, ba a hiranmu ba, akan kira da kamar yadda ka faɗa. Kira da zan yi na farko, duk mutum mai hankali bai taɓa girma ya fi ma'aifinsa wayo ba. Duk mutum mai hankali bai taɓa girma ya ce ya fi ƙarfin ma'aifiyarsa ba. Kuma duk mutum mai hankali, nassi da hadisi da constitution na Najeriya, an ce uba, an ce shugaba uba ne. To ni a shawarin da nake, duk inda shugaba ya zo da abu makamancin wannan abun, to mutane su yi biyayya, tunda ai faɗar cewar a'a, a zo a bi doka, wannan ba laifi ba ne. Sannan ina kira ga mutanen duniya wanda za su kalli wannan bidiyon, ba gwamnati ce ta ƙirƙiri abu don ta tsani Gombawa su fita a cikinta ba. Idan an je cikin Mega Park na Gombe, Gombawa Motors kamar a ce ma a kashi 10 ita kashi 1 ce, kashi 9 ba ita ba ce. Kaga da gwamnatin tana da wani nufi, dukanmu za ta haɗa, amma gwamnati ta bari wannan ya zauna lafiya shi yake so, wannan kuma yake ga bare zauna lafiya ba. To don haka aka tanadi jami'an tsaro, ai su suka yi wa kansu, su suka yi abin da ba su zauna lafiya da mutane ba. To don haka idan akwai hanyar da za su bi su je su warware wannan abun da suka yi, mu muna maraba. Yanzu da in an ce su fita a cikin tashan, ai ba wani kuɗi za mu samu ba, dan kuma suna ciki ba ragar mu za su yi ba, kowa da abincin da Allah ya masa. Amma kowa ya gane wannan abu da gwamnati ta yi, dama tana son yin sa, mu muke taka birki akan abun. To wannan karon kuma sai aka fito ɓaro-ɓaro gwamnatin da su, mu ko masu biyayya ne ta kowanne mataki, daga kan mai girma gwamna har wanda ya kawo mana da niyyar mu zaɓe shi, bi iznillahi matanmu da 'ya'yanmu, in Allah ya yarda wannan ɗan takara da ya kawo shi za mu zaɓa, saboda shi ma farfeso ne a gefen siyasa, kuma in Allah da alayin siyasan ma za a ji mu ta wasu wurare.